Ko ba haka ba ne? Shi yasa muke ce muku ma abota addini ku shiga siyasa. Ku shiga ku zama gwamnoni, ku zama 'yan majalisa. Ga Pantami a Gombe kuma ba abin da zai hana ban mai kamfen ba. Haka wanda ya zama dole kawai. Wanda namu ne kuma dan uwanmu ne, malami addinin musulunci ne, kuma a bar malamai su kama ludayin nasu. To ai ya kama ma ko ba a gani ba? Da ya ministan ba a gani ba? Yanzu da ya sauka ba kowa na cin uban shi. Kudin datan ka ai ka gane karatun yanzu ai ko?
'Yan uwa musulmai, a cikin wannan kwanaki idan kun lura za ku ga mun yi fafatawa da gaske sosai da masu aƙidun Boko Haram, masu kafirta musulmai, wanda suke ganin cewa duk wanda ya shiga wato harka ta siyasa to kai tsaye ya zama kafiri, kafiri kuma wato kufurin akbar, babban kafirci wanda yake cire mutum a cikin musulunci, wanda mutum da wannan kafirci zai dawwama a cikin wutan jahannama, sannan kuma ba za a ci gadon shi ba idan ya mutu, sannan kuma wato auren shi da dukkan wani wato ‘yar musulmi ya lalace, sannan kuma ba za a binne shi a makabartan musulmai ba. Muna fafatawa da waɗannan mutane da suka ɗauko wannan muguwar hanya na ɓata na kafirta musulmai. A daidai wannan lokaci kuma sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna kuma tsakiyan wasu mutanen waɗanda su ma halakan da suke so su ɗaura mutane a kai bai gaza na wa'yancan ba. Masu cewa wai a zo a shiga siyasa, ka duba ƙarara wannan bawan Allah yake cewa wai suna kira malamai su zo su shiga harkan siyasa. To jama'a, ba magana zan gaya muku da ra'ayina ba, domin ni ba kowa ba ne kuma ba komai ba ne, amma zan kawo muku maganganun da hatta su malaman karan kansu babu wanda ya isa ya buɗi baki ya ce a'a, wannan maganar ba haka take ba. Jama'a, wallahi tallahi billahi, da mu da wa'yancan masu kafirta musulmai 'yan Boko Haram da wa'yannan malamai ɗin, in dai har sun karanta abin da malaman musulunci suka rubuta suka tabbatar game da shiga wannan tsari na kafirci, to dukkanmu gaba ɗaya kowa ya yi ittifaƙin cewa mafi ƙarancin abin da mutum zai fita da shi idan ya shiga cikin wannan abun shine ya fita da al-kufrul asgar, ƙaramin kafirci. Mafi ƙarancin abin da mutum wato zai samu na hukunci kenan. Babu wani hukunci ƙasa da wannan da mutum zai samu idan ya shiga wannan harka da ake cewa malamai su shiga. Sannan kuma shi wannan ƙaramin kafirci da ake magana, kar ka ji an ce ƙaramin kafirci ka ɗauka wani ƙaramin abu ne. Wannan ƙaramin kafirci da ake magana ya fi zina muni, ya fi kisan kai muni, ya fi luwaɗi muni, duk wani zunubi da ka sani ya fi shi muni. In dai zunubi daga cikin kabira min kaba'ir zunub ne, to wannan abin da ake magana ya fi shi muni. Jama'a, za mu karanta maganganun malamai. Akwai maganganu da yawa da yawa da yawa wanda suke bayyana haramun ne, haramun ne, haramun ne musulmi ya je ya yi zaɓe ma, ba ma batun wai ya tsaya takara ya shiga ya nemi wato wani matsayi ba, haramun ne ya shiga. Wayannan malamai kuma da kuke gani suna cewa a zo a shiga, akwai abin da suke dogaro da shi wanda wannan abun hujja ce a kansu, ba hujja ne gare su ba. Wato suna fakewa da fatawa ce ta Lajnatu Da'ima wal Ifta, Lajnatu Da'ima lil Buhuthi wal Ifta. Suna fakewa da wata fatawa da suka bayar, wanda kuma fatawan sun ɗaure ta da wasu sharuɗa, wanda wannan sharuɗan kwata-kwata wannan malamai da suke ƙoƙarin a shiga siyasa ba sa ma waiwaitan wannan sharuɗa, ba sa kula su, ba sa kallon su, ba sa ma shirin amfani da su. Harkan da yake gabansu kawai shine a shiga a samu kuɗi, a yi gogayya da 'yan siyasa, maimakon a karantar da wannan 'yan siyasa. Za mu zo wannan gaba, za mu zo wannan gaba. Ina so in karanta abin da wannan mutane suke dogaro da shi, ku ji abin da yake cikin shi, sai ku auna ku ji dan Allah akwai wani malamin da yake amfani da wannan fatawan yadda aka faɗe ta. Sannan kuma akwai maganar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da yake cewa siyasa ta fi sallah. Za mu kawo ta, wanda a wurin da yake maganan akwai maganan da ya faɗa, ba iya maganar siyasa ta fi sallah ya faɗa ba. Akwai maganar da ya faɗa wanda shi ma sharaɗi ne wanda yake daidai da irin sharaɗin da Lajnatu Da'ima suka faɗa, wanda za ga waɗannan malamai da suke ƙoƙarin su shiga siyasa Duniyar ce kawai suka sa a gaba. Sannan kuma bari dai mu karanta wannan fatawa ku ji. Wato an tambayi Allajnatu Da'ima lil Buhuth al Ilmiyya wal Ifta, aka tambaye su cewa hal yajuzu at-taswit fil intikhabat wa at-tashrih laha ma'a al-ilmi anna biladana tahkumu bi ghairi ma anzala Allah? Shin ya halatta mutum ya je ya jefa ƙuri'a ko kuma ya tsaya takara tare da cewa wannan gari namu ba sa aiki, ko kuma wannan ƙasa tamu ba sa aiki da abin da Allah ya sauke? Shin ya halatta mu je mu yi zaɓen mutum ya je ya aiki ba da abin da Allah ya sauke ba, ko kuma mu tsaya takara mu shiga, wato mu karɓi wasu kujeru na mulki wanda za a yi hukunci ba da abin da Allah ya sauke ba a matsayin mu na musulmai? Shin ya halatta a yi haka? Bari ku ji amsan da suka bayar. Suka ce la yajuzu lil muslimi an yurashiha nafsahu raja'a an yantazima fi silki hukumatin tahkumu bighairi ma anzalallah. Suka ce bai halatta ba ga musulmi ya tsaya takara ko kuma ya tsayar da kanshi takara domin ya shiga cikin wannan tsari na gwamnati wanda take hukunci ba da abin da Allah ya sauke ba. Wa ta'amalu bi ghairi shari'atul Islam, wanda take aiki ba da shari'ar musulunci ba. Fala yajuzu li muslimin an yantakhibahu, kuma bai halatta ga wani musulmi ya je zaɓi irin wannan mutumin ba. Aw ghayrahu mimman ya'maluna fi hadhihi hukuma, kuma bai halatta mutum musulmi ya je zaɓi wani ko musulmi ko wanda ba musulmi ba wanda yake aiki a ƙarƙashin irin wannan wato doka da take aiki ba da dokan Allah ba, ko gwamnati da take da aiki ba da hukuncin Allah ba, bai halatta mutum ya je zaɓi irin wannan mutumi ba. Illa idza kana man rasha nafsahu min almuslimina wa man yantakhibuna yarjuna bid-dukhul fi dhalika an yasilu bidhalika ila tahwil al-hukm ila al-amal bi shari'ati al-islam. Amma da hankali jama'a, saurari wannan point din da kyau. Suka ce sai dai idan wannan mutumin da ya tsaya takaran, ya tsaya da kanshi takaran daga cikin musulmai din, da kuma wannan musulman da za su je su yi zaɓen, suna da fatan cewa idan sun yi wannan za su yi amfani da shi ne su je su canja hukuncin da ake yi ba da hukuncin Allah ba, su yi hukunci da hukuncin Allah. Sai dai idan wannan za su yi, to nan ne ya halatta, in ji fatawar lajnatud da'ima kenan. Wattakazu zalika wasilatan ila taghallubi ala nizamil hukum, kuma sun riki wannan shiga zaɓen da suka yi da kuma zaɓen da suka yi a matsayin wata hanya ce da za su yi amfani da ita su rinjayi wancan hukunci na kafirci wanda ake yi ba da hukuncin Allah ba. Suke cewa ala alla ya'mala man rasha nafsahu ba'da tamami dukhul illa fi manasibin la tatanafa ma'a shari'ati al-islamiyya. Yace kan cewa idan wanda ya tsaye da kanshi takara ya samu ya ci wannan zaɓe ya shiga, to ba zai taɓa aikata wani abu ba wanda ya zama to ya saɓa wa shari'ar musulunci. Kun ga wannan sharaɗi, wannan sharuɗa ko ya zamanto manufan shine za a je a canja hukuncin da ba na Allah ba a mai da shi hukuncin Allah ɗaya. Na biyu, idan mutum ya shiga kada ya kuskura ya amsa wata doka ko kuma ya aike da wata doka wanda ta saɓa wa shari'ar Allah. Biyu, to a nan wurin jama'a idan kun lura da wannan bidiyon da wannan bawan Allah ya faɗa, yana cewa wai lokacin da Pantami ya yi minista, ai an ga ai alkhairin shi, shi yasa dole malamai su shiga. Menene alkhairin? Ma'ana an gina abubuwa na duniya, an gina wuraren santoci na kwamfuta, an yi sauƙi a farashin kiran waya da sauransu. Kaga wannan rashin fahimta ne, cikakken rashin fahimta da rashin sanin menene ma wato inda aka dosa. Yanzu jama'a ana maganan musulunci da kafirci, yanzu akan a ƙara maka tsadan kuɗin waya, kuɗin kira ko a rage maka shi, ko kuma a rage maka kuɗin data, shine zaka je ka shiga siyasa? Shine ma'anan a shiga a gyaran naku? A rage kuɗin data shine a shiga a gyaran naku? Ko kuma kawai wato a rage kuɗin man fetur shine ma'ana a shiga a gyaran naku? Ko kuma a ƙara salari shine ma'ana a shiga a gyaran naku? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a bari ku ji masifa ta farko da bala'i ta farko akan wannan abu. Tsarin dokan Najeriya shine, ku ji da kyau, zan karanta muku a cikin kundin abun na Najeriya, constitution gashi nan. A dokan Najeriya, a constitution na Najeriya, abu na farko shine duk wata doka Wani hukunci da ya saɓa wa wani hukunci ko wani doka da yake cikin dokan Najeriya, constitution na Najeriya, to a sani cewa constitution na Najeriya shi ne a gaba, wancan shi ne a baya, za a watsar da wancan, a yi fancakali da shi, ba za a yi aiki da shi ba. Kuma cewa wancan doka ɗin wadda ta saɓa wa constitution na Najeriya, ko da maganar dokar Allah ce, ko da ta manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, sunan wannan dokan shirme, sunan wannan dokan banza, sunan wannan dokan wofi, ba za a yi amfani da ita ba, za a watsar da ita, za a yi amfani da wannan doka ne na constitution. Wannan shine, ku sani, abu na ɗaya kenan. Bari in karanta kafin mu ji abu na biyu. Abin da suke faɗi shine, if any other law is inconsistent with the provision of this constitution, this constitution shall prevail, and that other law shall to the extent of the inconsistency be void. Wannan shine abin da suka faɗa, shine abin da na yi bayani da wasu ɗazu. Saboda haka yanzu kenan idan aka samu a dokan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce duk zina haramun ne, duk wanda ya yi zina idan bai da aure ga hukuncin shi, za a mai bulala 100. Wanda ya yi zina yana da aure, hukuncin shi shine za a kashe shi, za a jefe shi. To sai dokar Najeriya ta ce a'a, ba haka ba ne. Idan mutum ya yi zina da mace, in dai macen na ɗaya ta kai shekara 18, na biyu kuma wato da yardanta aka yi wannan zinan, to bai shi da laifin komai wanda ya yi wannan zina. To saboda haka wannan dokan Allah ɗin nan za a watsar da ita, za a share ta, wannan shirme ne, wannan banza ne, ba komai ba ne, saboda ya saɓa dokan Najeriya. To ko dokar ta Allah ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan dokan sunanta shirme, sunanta abun watsarwa. To jama'a, abu na biyu shine duk wanda ya ci zaɓe, duk wanda ya ci zaɓe, idan ya je abin da zai fara yi shine zai ɗauki Alƙur'ani ya rantse cewa zai ba wannan dokan, duk wannan dokoki na kafirci zai ba su kariya, zai bi su kuma. Abu na farko kenan. Abu na biyu da mutum zai yi idan ya ci zaɓe. Sannan abu na uku shine akwai 'yan majalisa, 'yan majalisan jiha da 'yan majalisan tarayya, wanda suna ake cewa rijalul barlaman, wato su ne 'yan majalisa. Wa'yannan mutanen, jama'a, kun san menene matsayinsu a dokan ƙasa ta Najeriya? Matsayinsu shine su ne suke daidai da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan ɗan majalisa na anguwanku da ka je ka zaɓa ɗin, a dokan Najeriya ya fi Allah, ya fi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, domin su ne masu hukuntawa, su ne masu halattawa, su ne masu haramtawa. Idan sun ce yes, idan Allah ya ce no, yes, to su in sun ce no, to no ne za ta yi aiki. Idan Allah ya ce no, suka ce yes, to yes ne zai aiki nasu, no na Allah ba zai aiki ba. Wannan su ne 'yan majalisa. To yanzu da Allah jama'a, a nan wurin akwai fa wannan, yanzu muna magana tukuna akan wannan fatawan da suke fakewa da ita suke cewa a shiga a gyara ɗin. Shin wannan abubuwan ne za a gyara aka ba da dama a shiga a gyara, ko dai an shiga an ba da dama ne a shiga a gyara salary, a gyara tsadan mai, maganan tsadan abinci, maganan gyaran tituna, maganan tsadan data da sauransu? Yanzu su ne Lajnatud Da'ima lil Buhuthil Ilmiyyah wal Ifta suka ba da fatawa ku shiga ku gyara salarin mutane, ku shiga ku rage kuɗin data, ku shiga ku gyara tituna, shine ma'anar gyaran da suke yi? Kalla wa alif kalla, wallahi tallahi sam babu wani malamin addinin musulunci da ya taɓa buɗe ƙofa komin ƙaramanta da sunan wai a shiga wannan abu na kafirci, wai dan kawai a je a rage kuɗin data ko a rage tsadan kaya ko kuma a kawo wani tsaro, duk ba don wannan suke magana ba. Duk wannan abubuwan za su samu abin da ya fi su ma daɗi zai samu idan an gyara wannan abun na farkon, kuma shi ne babban manufa da buɗe ƙofan da aka ɗan musu su yi, su kuma suka buɗe ƙofan suka shiga, sai suka je suka yin wasu abubuwansu daban da yake gabansu. Jama'a, abin da malamai suka yi bayani shine gyara irin wannan ba a faro shi daga sama. Ɗaiɗaikun mutane ake fara gyarawa, a karantar da su tauhidi, a karantar da su aƙida, a yi bara'a da kafirci, a fita a nisance shi.
Wannan shine hanyar gyara wanda annabawa suka bi kuma suka samu ta ɓulle musu. Annabi sallallahu alaihi wasallam a garin Makka ya zauna ƙarƙashin kafirai, ya yi kira zuwa ga musulunci, an mai tayin cewa za a bashi mulkin ma, ba ma wai ya nema ba, an nemi a bashi mulkin ma ya ƙi yarda. Sannan wani zai ce to idan ba mu shiga ba ya za mu yi? Yadda za mu yi shi ne yadda annabawa suka yi. Annabawa sun rayu a ƙarƙashin kafirai, ana musguna musu irin ma abin da ba a mana, ba abin da ake mana fa mu. Annabawa ana cutar da su, ana cutar da mabiyansu. Annabi Musa ya zauna ƙarƙashin Fir'auna, sun ce ya za su yi, ya ce su yi haƙuri, aka ci gaba da bin Allah, aka ci gaba da bin dokokin Allah, aka raba gari da kafirai. Suka yi haƙurin, Allah ya ga haƙurin nasu. Ƙarshe mai ya halaka abokin gabansu, ya sanya su su ne da ƙasan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kowa ya san gwagwarmayan da ya yi, ƙarshen ta har fita ya bar garin. Amma mu yanzu wa ya kore mu a garinmu? Wa ya ƙuntata mana yana hana mu yin addinin mu? Ya za a yi ku zo ku ɗauki abin da ba zai yiwu ba, kuna yaudaran kanku, kuna yaudaran al'umman musulmai, kuna cewa su zo su shiga wannan abin. Inda za ku yi wani abu, da za ku yi wani abu, nan ne za a ce da gaske kuke yi. Duk malamin da ya fito wai shi ya ce zai shiga, yadda ya shafa wa wuyan shi jini, ya yadda zai gamu da Allah da wannan aikin, to in dai ya fito ya ce zai nemi gwamna, to ya fito da 'yan majalisan shi. 'Yan majalisan kuma ya zamanto da shi da 'yan majalisan su gaba ɗaya kamfen ɗinsu shine kawai a ba su, a zaɓe su, za su je su canja hukuncin nan gaba ɗaya su mai da shi hukuncin Allah. Ba za su iya ba kuma. Canza dokar Najeriya ta dawo dokar Allah gabaki ɗayanta, jama'a wannan ba ƙaramin aiki ba ne. To amma maimakon ku je ku wahalar da kanku haka, waɗanda suke cikin suka zamanto 'yan majalisan, ku a matsayinku na malamai masu faɗa a ji, manya-manyan malamai, ai kamata ya yi ku rubuta littattafai da harshen Turanci, ku rubuta da harshen Hausa. Duk wani ɗan majalisa na jiha, duk wani ɗan majalisa na tarayya, duk wani ɗan majalisan dattawa, ku haɗa su ku yi musu conference a matsayinku na malaman addini. In har kuna ganin ku ɗin wato kun kai ku faɗa a wurinsu, ku haɗa musu conference, ku rubuta littattafai, ku raba musu, ku karantar da su hatsarin da suke ciki na kafirci. Don wallahi tallahi mafi ƙarancin abin da za su tsira da shi shine ƙaramin kafirci. Wannan kuma shine rikicinmu da 'yan Boko Haram. Sun ce duk 'yan siyasan nan kafirai ne, babban kafirci, duka sojoji, duka 'yan sanda, duka kaza. Kaga wannan kuma jahilci ne. Mun musu bayani na ilimi da hujjoji, an musu raddi, an bayyana musu cewa wannan abu ɓata ce. Mutum zai zamo kafiri ne, babban kafiri a lokacin da ya halatta wannan abun cewa ya halatta a aiki da shi, ko ya fifita shi akan Allah, ko ya daidaita shi da na Allah, ko yake ganin cewa shi ne fi dacewa da wannan zamanin ba na Allah ba. In mutum ya ɗaya daga cikin waɗannan, nan ne ya zama kafiri arne wanda bai da bambanci da Fir'auna da Ƙaruna da Hamana da Abu Jahal. To wannan ba shine maganar da muke yi ba. Da abin da ya kamata ku yi shine malamai ku rubuta littattafai, ku yi bayani dalla-dalla akan wato matsayin Allah Tabaraka wa ta'ala da matsayin hukuncin shi da wajibcin bin su da sallama musu, da kuma bayanin hatsarin aiki da wata doka wanda ba ta Allah ba, da kafircin da yake cikin shi, da hukuncin wanda ya yi shi. Sannan kuma tunda a dokan tsari na demokuraɗiyya in dai 'yan majalisa suka taru suka ce to su abu kaza ga yadda za a tsara shi, dole to dole fa a canja shi. In dai ya zama to gabaki ɗayansu bakinsu ya zama ɗaya, to dole a canja musu, a dawo musu da na Allah wadda suka zaɓa. Tunda an ce demokuraɗiyya abin da mutane suke so shi za a musu. Wayannan 'yan majalisan jiha da 'yan majalisan tarayyar nan su ne kuma wakilan duk wani musulmi a arewacin Najeriya. To ku malamai na arewacin Najeriya ko na Najeriya, littattafai ya kamata ku rubuta da yaren Hausa da yaren Turanci, duk wani ɗan majalisa ya mallaki wannan littafin, ku kira su ku yi musu conference, a bi su gidajensu, a musu bayanin wajibci ne a yi hukunci da dokan Allah, kuma dole ne a kafircewa duk wata doka wanda ba ta Allah ba. Su je su haɗa kansu, su tsaya su ce dole sai an canja, kuma dole a canja. Kwanakin baya wasu sun nemi a yi expanding shari'a law, ka zo ka ga abin takaici da baƙin ciki a majalisa, ana dariya ana cin mutuncin shari'a Allah Tabaraka wa ta'ala.
Aka gama zaɓe, har za ka samu wasu ma musulmai ne, amma saboda su jahilai ne suna cewa Nigeria is a secular country, saboda haka kaza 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 kaza. To irin waɗannan mutanen da ba su san ma me suke yi ba, ku malamai su ya kamata ku karantar, ku bi hanyar da ya dace, ku rubuta littattafai, ku raba musu, ku gayyace su conference gaba ɗayansu, a karantar da su, a koya musu. Daga nan idan sun je fa sun ƙi, to shikenan, hujja ta ƙare. Kun sauke nauyin da ke kanku ku malamai, ya rage nasu. A nan ne fatawan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi za ta bijiro, da yake cewa idan kun je kun zaɓi mutane, da ya ce siyasa ta fi sallah, ya ci gaba da bayani ke cewa idan an zaɓi mutum, idan ya je ya ci gaba da aiki da wannan kafircin, to kafircin ya koma kan shi. Kai mai zaɓe ka gama naka, to mai zaɓe kar ka yadda ma ka je ka yi zaɓe. In ka yadda ma za ka yi zaɓen kenan, in ma ka yadda za ka yi zaɓen, kar ka yadda ka zaɓi mutum sai ya nuna maka cewa shi fa idan ya je zai canja hukuncin da ba na Allah ba ya kawo na Allah, shi ne abin da zai yi. Tun yana kamfe ya iya buɗan baki ya faɗi haka, amma ba za su iya ba. Saboda haka in dai wannan abubuwan ba za su yiwu ba, to jama'a ku koya wa mutane addininsu, ku bar mutane su yi addininsu, ku bar su su barranta, su kafirce wa wannan kafircin, su wanke hannunsu a ciki. Wanda Allah ba shi dama ya samu wani aikin gwamnati wanda bai zamanto akwai kafirci a cikin shi ba, ya je ya yi. Duk aikin da ya zamanto babu kafirci a ciki, ba sabon Allah, sai ya je ya yi. A ci gaba da karantar da mutane tauhidi, a bayyana musu aƙida. Wannan shine mafita ƙwaya ɗaya tak. Duk wanda ba shi ba kuma wallahi an kama hanyar ɓata. Jama'a, karatun nan wannan introduction na wannan gabatarwa ne. Akwai littafi mai suna Fatawar Ulama Ustikat fi Hukm Musharakati fil Intikabat. Za mu karanta abubuwa da yawa a cikin shi wanda ke bayyana ɓata mai nisa da waɗannan mutane suke kiran mutane gare shi. Akwai littafin a Haƙiƙatul Demokradiyya na Sheikh Muhammad Ahmad Jami, uban ƴan madakila kenan. Eh, kun san jama'a da an yi magana sai a ce ƴan madakila ne, to ba san ma su waye madakila ɗin nan ba. Ana ganin kamar cewa a mu ne masu ɗaura shugabanni gindi. A'a, babuka ne guda biyu wanda in mutum yana karatu abu ne mai sauƙi a wurin, zai fahimce shi dalla dalla. Mu wannan shugabanni a wurin mu ba kafirai ba ne, saboda haka suna da wasu haƙƙoƙi akan mu wanda dole kuma wannan haƙƙoƙin da shari'a ta ba su mu kare shi. A gefe guda kuma abin da kuma shari'a ta haramta mana dole mu bayyana al'umma. Shi yasa za a ce wai muna da tuƙa da warwara. Kun ce ba za a shiga wannan tsarin ba saboda kafirci ne. Ko mutum ya zama to shugaba a wannan tsarin kuma kun ce shugaba ne musulmi, dole a mai biyayya, ba za a mai kaza ba, ba za a mai kaza ba, ba za a mai kaza ba. Ilimi ne tabbatar da haka, hujjoji ne suka tabbatar da haka. Idan ka ce ba haka ba ne, to ka zo da hujjojinka, ka zo da dalilanka, mu ma ga namu. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ba abu ba ne na jayayya da musu da faɗa da cece kuce, bayani ne na hujjoji. Baya da za ku zo ku ɗauki bayan Allah kuna halakar da su, kuna ɓatar da su, kuna ɗaura su akan wannan masifa da bala'i, kuma ku ce wai a yi shiru a kame baki, wai za a shiga a gyara. Za a shiga ibiromo dai. Saboda haka mun shirya tsaf, masu shirin yi wa 'yan siyasa kamfe 2027 kaza da kaza da kaza, wallahi ku shirya. Idan za ku, duk malamin da zai fito ya yi wani kamfe, a'a, shi ɗin ya fito ya nemi kujeran kawai. Ya fito ya nemi kujeran, idan ya je ya ƙi, shi ya san me ya ƙi. Yawwa. Bai kamata ku zo kuna zaluntan bayan Allah ba, kuna ingiza su, kuna sa ana zaɓen su, kuna tura su ga halaka, ko kuna komawa baya kuna laɓewa. Ƴan uwa musulmai, insha Allah akwai karatuka da yawa wanda za mu fito mu yi game da wannan lamari. A wannan shine fari gabatarwa. Allah ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.